Dandalin Sha'irai, Wise Blood TV suke shiryawa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda yake mai da hankali gurin gayyato muku masu baiwa ta rera da kuma rubutun yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan makon ma muna tare da wani babban sha'irin mu wanda da shi za mu kwashi tsawon wannan lokaci cikin tattaunawa. A kamar yadda al'adun shirin cike sayyadi, za a faɗa wa masu kallon mu cikakken suna tare da kuma takaitaccen tarihi.
To, alhamdulillahi bi ni'mat rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sunana Mustapha Ɗanladi Aminu, wanda aka fi sani da Shehi Mustapha Mai Wawura. Madalla, ni mazaunin Ɗorayi ne, nan Caranci Gabas Gidan Shanu, a nan aka haife ni. Na yi makaranta a nan Caranci Special Primary School, sannan na je GSU Gwale ne karatu na, har Legal Sa'adatu Rimi a nan aka kammala. Alhamdulillahi.
To sai dai kusan duba da yadda aka ji gwagwarmaya da aka ɗauka gurin gabatar da karatuttuka na addini da kuma na zamani. To ya aka tsinci kai a cikin fagen rereban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To sai dai alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Kasantuwa ta a cikin hakan, akwai kanin mahaifina ana ce masa Mas'ud. Duk lokacin da zai je yaban Annabi ko za a ɗauke shi su tafi, sai ya ɗauke ni har ya siyo min bandiri a ƙofar gidanmu, sai ya ce zo mu buga. Lokacin ban iya ba, har nake bugawa ina yin kasidar salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim alaika ya mai maka. To tun daga nan aka fara ɗagawa, aka fara ɗaga. Idan ban iya ba sai ya ce min dinga cewa ɗan asalin ƙwarai Muhammadu ɗan Laraba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To daga nan muka fara ɗagawa har kawar wannan lokacin, ƙwarai da gaske.
So sai dai kusan daga wancan lokacin zuwa yanzu za a ce kasidu kamar guda nawa aka samu damar rubutawa ko kuma aka rubuta aka rera gaba ɗaya?
Na'am sai akwai kasidu wanda aka rera sun fi ƙwaya 40 a yanzu, wanda kuma ba a rera ɗin ba za su kai kusan 200 ko 150.
Wanda kawai dai a yi rubutu a ajiye ko a ba wasu su je su biya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ko halifofi haka su karɓa su je su yi.
Na'am. So sai dai wace kasida ce ta fara yin rubutu a kanta? Duk da wancan lokacin da ana yi akan baka wani baiti ko kuma kari na wata kasida wacce ake buƙata dan ka iya buga bandirin ya zamanto abin ya shiga ranka na shi yaban annabin. To lokacin da ka zo za ka fara saka alƙalamin ka kai rubutu, wace kasida ce wacce ta fara zuwa?
Alhamdulillah, akwai wata kasida da na fara yi lokacin da zan fara buga kasidar Annabi alaihi salatu wassalam. Na fara yin mai kausara ne Annabi mai salsabilu.
Sallallahu To ko za mu samu baiti guda ɗaya daga ciki, saboda kare zamanto muna nan muna ta duru muna jira sai kuma a ce ni na tsallaka, domin ana mun haka sai a ce wai na tsallaka na kina ba shi dama.
Kwarai da gaske. Ita Gaskiya ne wannan. Akwai ta wata nake cewa mai kausara ne Annabi mai salsabilu, mai isra'i Annabi mai mi'raji sosai. Wannan shine Amshinta.
Shine amshinta.
Kwarai da gaske. A baiti kuma da fari makagi makaɗaici na jalilu, zan yabi manzo Muhammadu mai kyan sura sosai. A haka cikin wannan shine baiti na farko.
So Sayyidi Al-Mustafa Ɗanladi, ko kuma kai tsaye Mai Wawura.
Na'am sayyidi, na'am sayyidi.
Kusan me za mu ce ya ja hankalinka ka ji cewa a lokacin banda wancan wanda kake biya kai ma ya kamata kai rubutu?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Akwai wani amini na, muna tare da shi a nan gida, ana ce masa Muhammadu Jilani. Haka zai mu zauna da shi mu dinga yin wannan, mu dinga yin wannan, sai na ga to me zai sa ni ma in dinga rubuta nawa na kaina.
Gaskiya ne wannan.
Wannan shi ya ja hankali na, sai in hana ido na bacci in zauna dan nayi, har kuka na shayi akan na kasa rubuta yaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Na abin sai ya ja hankali na, nake ta yi, nake ta yi tun kan na fara bugawar, na yi na aji, na yi na aji, muna na makaranta mu yi a bawa yara su je su yi, ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske. To sai je Mustapha, duba da shi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai maganar taka tsantsan, akwai kiyaye harshe. Yaya ake yi gurin idan an yi rubutun Kafin al'umma su kai ga sun fara saurara, ya ake? Akwai wani matakai da ake bi na kaman gyararraki ko makamantansu?
Na'am, akwai matakai da ake bi, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai Asaidi Mala Ahmad Alkadiri, wanda Allah ya masa rasuwa, Allah ya masa rahama.
Amin.
Bijahi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Idan nayi nakan je na zauna da asba a gunsa in naje ɗaukan karatu. Kafin kowa izo mukan yi wannan ƙasidar. Wata ma idan nayi sai ya ce ba ta yi ba, a yaga.
A sake
A sake sabuwa, sai ya mun wani sabon karin ya ce wannan bai ba, abin da ka zuba a ciki bai cancanta Kwarai da gaske.
Bai cancanta a faɗa ba.
To wannan shine. Sannan ina zuwa wajen Saidi Sharif Muhammad Sharada. Shi ma idan na yi bayan wancan, to sai na ji shi ma sai ya gyara mun wannan. Kwarai da gaske, sai dina.
To kaga idan har za a dinga samun irin haka, lallai zai zama to abin da za a faɗa shugaba alaihi salam zai zama na yabo kenan.
Gaskiya ne.
Daman duk abin da yake kusan samar da matsaloli da ake samu a ɓangaren yaban annabi, cewar mutum bai yadda bai da ilimi ba kuma ya ce sai yayi, soyayya ce take tunzura shi.
Gaskiya ne.
Amma kuma ana buƙatar sai an nemi ilimi.
Kwarai, ƙwarai da
To da aka bai nema ba kuma bai kai an duba balantana a ga kuskure. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah Ubangiji ya yi tukwici da ziyarar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Bi jamalihi.
Akwai ƙasidar ka Saidi Mustapha ta Madalubiya.
Na'am sayyidi.
Me ja hankalinka kai wannan rubutu?
Alhamdulillah. Eh, kusan in ce na waye gari kawai na tsinci kaina ina ƙaunar sai da Fadima alaihi salatu wassalam. Ina santa sosai matuƙa. Sai na ga to me zai sa ne mata wani abu wanda za ta karɓe ni ko bayan bani, in yi mata ƙasidar da za ta karɓe ni ta ji daɗi, da in faranta mata, in faranta wa Annabi alaihi salatu wassalam. Kawai sai da Fadima ta yi min, shi yasa kawai ne mata kasida dan in ji daɗi in faranta mata alaihi salatu wassalam.
So yana ga Sayyidi Mustapha, kai tsaye mu je cikin wannan kasida ta Madalubiya, domin na san masu kallon mu suna nan sun yi dako ko da baiti ɗaya zuwa uku daga ciki sai mu samu. Na.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. Madalubiya nake mayabona, ya Zahara uki mun alfarma. Kudusu kai na sanya farko, ya zal mulki ƙara banzan ɗauko. Yabo ne zanga 'yar ta farkon farko. Tsaya mini tun a fara Allah har ma in hatama. Alaihi salatu wassalam.
Lallai a wannan kasida ta Madalubiya an faɗa abin da aka faɗa na gwalagwalan kalmomi daga cikin Saida Fadima alaihi salatu wassalam. So Allah Ubangiji ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai dai kamar abin da ya shafi ɓangaren majalisai, akan fita ne ko kuma dai akan rera ne a tura masu sauraro da kuma kallo su ji domin su samu abin da yake da?
Eh, gaskiya akan fita majalisai sosai ma. A gari da kuma wajen gari.
Wajen gari.
Kwarai da gaske akan fita wannan sosai.
Masha Allah. To sai dai akwai kasidar ka ta Zulkarami.
Zulkamali, na'am.
Zulkamali, me ta kunsa?
Na'am. Eh, sarki Zulkamali kai ne a saman su. Ina bayyanarwa ne dukkan wani mai mukami, dukkan wani mai mukami, ko wane ne shi, bai kai mukamin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine ne ta sarki Zulkamali kai ne a saman su. Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Ina ga sai dai ni masu kallon mu kasu dinga cewa ina daƙile ka, amma dai shi ma mu samu baiti ko zuwa uku ne daga cikin insha Allah.
To alhamdulillah. Ba wani annabin da bai maka aiki ba, sarki Zulkamali kai ne a saman su. Allah dan isa da tsantsar mulkinka, kai mun agajin da zan yabu bawanka, wanda ka bai maɗaukaka daga taskarka, mai tsantsar shiga sufarka da aikinka. Tsiran nan ka ƙara ƙara wa ma'aiki, alaye cikinsu ban cire ko ɗai ba, da sahabban gabansa baba uban baba. Girman anbiya uba za su gushewa, dan sun so rasulu ba san gaiba ba. Yau ma sayyida na zo wa da baitina, umma ki ƙara ƙarfafa mini aikina, dan annabi kice da ni zo nan zauna.
Sallallahu alaihi wasallam. A wannan kasida kenan ta ba wani annabi da bai maka aiki ba.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. So idan muka kalli kasidan zamu ce kamar ta karkata ɓangaren kamar mekiya kenan.
Sai di kasidar Kamar yadda na faɗa a farko, ina bayyanar da ƙadariya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da girmansa da buwayarsa alaihi salatu wassalam. Kar a dinga ɗaukan wani annabi ana ɗora shi a saman manzon Allah. Wannan shine abin da yasa aka yi wannan kasida.
Kwarai da gaske, kaga daga ji da sauraro za a ce eh, ƙwarai da gaske wannan kasida ta cancanci ka duba da irin abin da aka furta aka cikin kasidun, wanda yake yana daga daraja ta shugaba, ko in ce yana fito da ita domin akwai ta da daraja ta shugaba alaihi salam. To sai di abin da ya shafi ɓangaren da uzuri zai mutun yawa, dole akwai uzurruka irin na rayuwa da sauransu, ga kuma shi kansa na da'irar shugaba alaihi salam da ake gabatarwa. Ana da wani kaman halifa kenan wanda za a ce yakan taya ko kuma ya ɗauki wata gabara daga wani ɓangaren don ya kasanto ba a sami tsaiko ba ga wanda suke da ra'ayi ko buƙatar jin kasidunka.
Na'am, gaskiya ne. Akwai halifofi daga maza har mata, kuma kowanne sukan fita su je su yi majalisi.
Masha Allah.
Akwai sai da Fadima, ita a nan cikin sharaɗa take. Kwarai da gaske. Akwai sai di Malam Aminu Taraki, shi kuma a nan Ɗorayi ike. Ƙwarai. Akwai wani shi kuma a can ana ce masa Malam Abba ne, shi kuma yana can waje Jangaya, a nan yake ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Na'am sayyidi.
To don haka ko da na ruguzo da gudu, in aka ce ba za a ce ban ai ana da uzuri ba, insha Allah za a sa wani zai zo.
Wannan haka yake.
To ko ni ma dai a bani halifancin nan ne.
Wane mutum?
Yawan da kanan ni ma sai in zama halifa.
To sai Allah ya ƙara
Haka ni ma sai in riƙe ɓangare na. Allah ya saka. Allah ya ƙara kusanci da annabi.
Amin.
A sai di kasida ka ta Zahra Undai.
Na'am. Na'am.
Dole duk wanda ya ji an ce Zahra Undai zai so ya dan ji me dan tarjamar shi wannan.
Alhamdulillah. To ita sai da Zahra dai na sirrin sirri ce alaiha salatu wassalam. To ita daga ji dai ba sai an ce komai ba. Ita din dai ita ce. Ita din dai ita ce Kausara. To ita Zahra'un dai, a yanda na ɗora wannan ƙasar, babu wata idan ba ita ba. Sirrin ɗaya cikin ɗaya kenan. Babu wata in ba ita ba. Duk wata Zahra'un dai 'yan rakiya ce.
'Yan rakiya ce.
Duk wata Zahra'un da kaji a baya to 'yan rakiya ce.
Rakiya ce. Na'am.
Ita ɗin dai ita ce. Babu wani karkace da kaji an ce Zahra'un dai ita ce.
To ana magana ta shugaba alaihi salam.
Ana magana sai da Fadima Alaiha salatu wassalam, ridwanullahi alaiha.
Sai na ga kai tsaye mu je cikin wannan kasidar domin mu ji wani abu daga cikin abin da ya shafi ita sai kasidar na Sayyida Zahra. Na.
Alaiha salatu wassalam. To Sayyida Zahra'un dai na sirrin sirri ce, ba abin da ya rabu da kai Allah cikin wahadiyarka, kai abin da kake so kai kuma babu wanda ya tsaida ka, tunda aikin annabi ne ya iya Ubangijinmu kalamin ce, bishiyar da kai wa dashen sirrikan ma'aiki zanzance. Allah ya ƙara daraja.
Allah ya saka da annabi.
Amin dan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To sai di duba da alama da kai Bahaushe ne.
Kwarai da gaske.
To a shiga ta Hausawa wacce ka fi sha'awa?
A shiga ta Hausa, gaskiya ne sai di na fi son in sa manyan kaya in ɗora hula, domin ni in ba hula ma a kaina to fa sai in ji kamar ba ma kayan a jikina.
Ka Wani da ba. Kwarai da gaske.
Na fi sha'awar in yi ado da manyan kaya ƙwarai da gaske.
To idan za mu yi wa shi kyauta wacce za ta taɓa zuciyarsa, kan wacce kyauta shi da so?
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. To ai sai di kyautukan da yawa, ni na fi son a yi min tasigar Annabi Muhammadu Tasigar Annabi Muhammadu ƙwarai da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Duba da yanayin lokaci, Sayyidi, kusan wata shawara za mu ce za ka bayar ko kuma jan hankali ga sauran 'yan uwa masu ƙoƙarin yabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am, sayyidi. Na'am, to a farko dai zan fara ta kan su kansu sha'irai masoya Annabi alaihi salatu wassalam. Ina ba da shawara kamar yadda malam ya ce min a ina nake zuwa a duban kasiduna, na gaya masa inda nake zuwa. Wasu daga ciki da sun rubuta ƙasidar sai su ce ai ta yi a ransu, ba sai an duba ba, za su je su buga. Ba za su je su buga. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Duk inda kake, kamar yadda Hausa suka ce, in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kwarai da gaske. Ina tunanin idan ka je ka kai wa malamin ka ya duba maka ƙasidarka, maybe akwai abin da zai sa maka wanda baka san shi ba, ko baka taba jin sa ba, ko ka yi wani kuskure ilimin ka bai je gun ba, kai kana ganin akan daidai kake, to zai iya gyara maka wannan. Ina ganin idan har aka yi hakan, Insha Allah ta'ala za a samu natija da nasara a cikin abin da aka tafi a janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma waɗanda ba sa kasida, ina jan hankali akan lalle a dage a dinga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kasida, man madahani da kala janna walau kana wahidan, ƙwarai da gaske.
Na'am, to sai di kusan kafin mu rufe, cikin roƙo a samar mana da wata kasida wata za ta zama murfi a cikin shirin da kana insha Allah sai mu karkare shirin gaba ɗaya.
To sai di alhamdulillah, alhamdulillah, bara mu rufe da mai ado mai mashi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah. Ya kamilin ikililun mai ado mai mashi, ya mai tajallun lillahi akramul kurama'i, ya mai isa da tasarrafin kudara na yi fana'i, ƙara jana in gaya wa 'yan ƙasa da sama'i, ba kamar ka sunanka ne akan al'arshi, ni fa bawa ne ni akan ka bani da noti, mai fazance Allah ka yi wa sirrin zati, ba na ja birki sai na sa ilahu salati, rabbu ƙara salati ga mai ado mai mashi sallallahu
alaihi sai di Allah ya saka da alkhairi, muna godiya da wannan kasida ta murfi mai ado mai mashi. A masu kallon mu duka duka nan za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Saidi Mustapha wanda aka kiransa da suna Mai Wawura. Ku biyo mu cikin wani shirin domin jin da wani sha'irin ko kuma sha'irar za mu zo muku a cikin wannan shirin na sha'irai.
Dandalin Sha'irai, White Blood